A yau 29 ga watan Rabi'u Sani, wanda ya daidai da 13 ga watan Nuwamba na 2023, shekarar da muke ciki. 'Ya'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Birni sun yi taron saukar Alƙur'ani don neman nasara a kotun da za a shiga a kwanakin nan masu zuwa. Inda taron ya haɗar da manya-manyan baƙi da kuma ainihin manyan malamai wanda suka yi saukar Alƙur'ani tare kuma da al'ummar gari. Ciyaman na ƙungiyar asalin dakaru masu bibiyar kotu ya yi mana cikakken bayani dangane da zaman wannan addu'a da aka yi.
Sunana Lawan Ibrahim, an fi sani na da Alhaza Dukawa, ciyaman na asalin dakaru masu bibiyar kotun Gawuna Garo tun daga tribunal har appeal, kuma muna nan har Supreme Court. Insha Allah za mu bibi wannan shari'a sai inda ƙarfin ya ƙare, kuma za mu kawo mutane jawabi abin da yake faruwa insha Allah.
To ranka ya gashi na ga an yi wani taro, wannan taron me ya kunsa na yau?
Wannan taro da muka yi shi na addu'a ne ga nasarar Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo. Mun sauke Alkur'ani kan neman nasara, Allah yadda ya bamu nasara a tribunal, Allah ya bamu nasara a appeal court, mu tafi kuma zuwa Supreme Court. Mun yi sauke Alkur'ani, mun yi addu'a tare da manya-manyan jagororinmu na municipal da shauran makamantansu.
To ranka ya, kana tunanin kenan wannan shari'a za ta iya kaiwa har a wuce ma ainihin appeal din a tafi Supreme Court?
Eh, a wannan satin muna kaddara samun nasara ta appeal court, insha Allah za ta bayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo su suka yi winning. To ai ka san in an bayyana mu a mun yi winning, wayannan mutanen masu jan kai ba za su iya hakura ba, za su dan su ja lokaci su ci gaba da wurin da suke yi, za su tafi har Supreme Court. To har Supreme Court din za mu bi su, ba za mu ƙyale su ba. Da ayar Allah, da addu'a, da Alkur'ani, da ikon Allah, da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun kai su ƙasa, sai jihar Kano ta dawo hannun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To alhamdulillah, wani irin jan hankali za ka yi ga ainihin al'ummar jihar Kano?
Ina jan hankali ga al'ummar jihar Kano da al'ummar jam'iyyar APC. Daga ranar da aka ce yau za a yanke hukunci, kowa inda aka kawwame su su tsaya su zauna cikin nutsuwa da kalami mai daɗi. Ana bayyana mu fito kamar yadda muka yi na tribunal, muka bi titina muna celebration, ana salati, ana hailala, abin ya gamsar da mutane, ba kwace-kwace, ba razana al'umma. To wannan ma na appeal mu kasance cikin haka, cikin nutsuwa ne abinmu, ba wani tarzoma, ba wani tashin hankali. Kowa ya gamu yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin nutsuwa.
Shafi'u Darma, Organized Sakatare, ya yi jan hankali dangane da cewa a sanya Falasɗinawa a cikin wannan addu'ar don samun nasara da kuma ainihin su samu kwanciyar hankali.
Izinin shugaban karamar hukuma na jam'iyya da na mulki da shi mai girma jagora, siyasa ce ta haɗa mu a nan. Abu uku ne: san Allah da san manzon Allah, sai kuma siyasar da muke ciki ta jam'iyyar mu ta APC, ita ta jawo muka haɗa a nan. Muna roƙon Allah kamar yadda mai girma jagora ya magana, nasara ita muke nema. Kafin ai wannan ya faɗo wata kalma, ya ce a sa 'yan uwa Falasɗinawa halin da suke ciki a Gaza da gallaza musu da suke. To mu ma muna da Falasɗinawa kuma muna da Yahudawa na siyasa. Mu ne Falasɗinawa, mu ne Falasɗinawa, waɗannan mutanen Yahudawa ne. Ya Ubangiji, irin Yahudancin da suke yi, ban ce musu kafirai ba, amma a ɗabi'a hali ne irin na Yahudawa. Kuma mu manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, an ka gaba Yahudi ka rasa yadda zaka yi, ko inuwa sama ka taka ka murza, domin shi ma ya sami inuwa ka zai taka ya murza ya cutar da kai. Duk wanda muka haɗa a nan, mai girma jagora ya kuma yi wata magana akan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Da yawa muka ringa roƙo Allah ya kare shi, amma ba ma roƙon alheri. Suna sake nanata wannan kalma, wannan kalma ce mai kyau. Nasiru Yusuf Gawuna, alherin da yake da ya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da shi. Idan da wata fitina a tare da shi, dan ɗan adam ne ajizi, kuma haka tana iya faruwa, ya Ubangiji ka kautar da fitina, ka kautar da duk wani abu da wanda ba ma so. Kuma yadda muka haɗa a nan, ya Allah subhanahu wataala ka haɗa mu muna murna, mun yanka rago mun sauke Alƙur'ani, littafin Allah mai tsarki, mu yanka shanu da raƙuma mu sauke littafin Allah mai tsarki, mu karanta ishiriniya da dala'ili, muna murna mun ci zaɓe. Na ƙarshe, a zama cikin shiri. Na ari bakin mai girma jagora da shugaban ƙaramar hukuma Fa'iz Kamaluddin Adamu na ma'aji da shugaban jam'iyya a mataki zaki baka cin mushe Sani Fata Sharaɗa. Allah ya ƙara wannan bawan Allah.
Daga ƙarshe an jagoranci ɗaya daga cikin jagororin tafiyar da ya rufe taron da addu'a. Abubakar Aramma daga Kanon Dabo a tarayyar Najeriya.